Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan.
Assalamu alaikum. Zan fita. In ci kuɗi ba na.
Akwai. Kar ka zaci kamar na manta ne. Wallahi ban manta ba. Abin yana nan mun a kawai dai kana gani na ne kamar wai na manta. Wallahi ban manta ba. Wace ce wannan yarinyar ne ni wai wace ce wannan yarinyar?
Haba Zuwaira, dan Allah dan Annabi ki dinga zamowa mai mantuwa. Ke sai abu ya huce sai ki riƙa da shi baya. Ina zaci maganar nan ta riga ta wuce.
Mantuwa? A abu mara muhimmanci ake mantawa da shi, ba maganin kishiya ba. Wannan yana da matuƙar amfani a gurina, babu yadda za a manta da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam. A a a a.
Sannu.
Aminu yaro, sannu da zuwa.
Ina gajiya.
Na wuni.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
A sannin ki da zuwa. Ni na yi nan sai na dawo.
Sannu ki da zuwa. Yanke tafiya yanzu? Ya kike a garin?
Ya gida? Tare kwana biyu.
Kwana biyu wallahi.
Na ce bara dai in zo tun da ke ba kya zuwa.
Ki yi haƙuri da ni, kin san abubuwan nawa yawa suke yi. Sai haƙuri. Ya kike ya garin?
Lafiya ƙalau.
Kin ga wani shining da kike, kin yi kyau fa.
Ke ko ni, ke kin gani gaskiya mai gidanki ya iya kiwo.
A haka?
Wallahi.
A yi sha'ani.
Ke kin ga yadda kike kyau?
To.
Hai. Gaskiya ne.
A lallaɓa dai.
To.
Wani kwana biyu ban gane maka ba. Kwata-kwata na ga irin duka dan caccanja mun ne, me yake faruwa ne?
Gaskiya dai akwai 'yar matsala. Amma matsalar a cikin gidana ne.
Ta hana ka aure ni ko?
Ba ma nan gizo yake sakar ba. Kin san cewa ko har yanzu bata ma san cewa zan yi auren nan ba.
Bata sani ba? To ai gwanda a tunani na kai ƙoƙari ka sanar da ita da a ce kawai ta ji labari a sama.
Na san za a kai ga haka, dan dole ne za ta sani. Amma dai akwai abin da nake tunani. Magana ta gaskiya. Za a kai ruwa rana.
Abadan Allah, kar ka ba da ni mana. Sai ka ce ba namiji ba? Ai ya kamata a ce ka zama namiji a cikin gidanka. Ai ya kamata a ce ka fito haba, da Allah za ka ban kunya wallahi.
Ke, wai ita zabiyar fa. Idan wannan abin a kanki ya zo, tsakaninki da Allah kawai ki ji kwatsam kina zaune an ce da ke za a yi miki kishiya, ya za ki ji? Duk fa halin ku iri ɗaya ne. Wataƙila ma idan ki ci abin sai ya baka. A to ni dai na san kin san gaskiyar.
Haba Zuwaira, ni abin da zai ɗaga miki hankali. Don wata ta kira mijinki a waya. Ni ban ga abin ɗaga hankali ba, ki abin da yake gaban ki, ki riƙe martaba auren ki kawai.
Dama martaba aure na a riƙe yake ai. A riƙe yake gam gam gam. Amma kishi ya zama dole a duk wata ƴa mace, duk wadda kika gabata kishi, to in ba so ko in ce bata san abin nan ba, amma babu yadda za a ce baka kishi. To bari ki ji in gaya miki. Kin gani nan? Wallahi da in zauna da kishiya na gwammace a gidan nan mu kwanan mu wuni mu ƙara tashi ba mu ci komai ba. Ya fiye mu da a ce a kawo min kishi. Dume? To, ni na ga dume. Dum.
Haba Zuwaira, kanki ɗaya ko kike irin wannan magana? Kin san ko meye talauci? Kin san ko meye oga? Da kin san meye oga da ba ki irin wannan maganar ba.
Waye oga?
Ai idan kika ji an ce oga ya maka rawani, to talauci kenan ya riƙe maka wuya.
Allah ya mana tsari da talauci. Amma ba oga ba, ko ma me ya yi mana rawani, in dai akan kishiya ne, ba zan zauna da ita ba.
Gaskiya Zuwaira ki sake tunani, kada ki yaudari kanki.
Kin ga, me yasa kike wahalar da bakinki? Akan abin da kika san ko kin faɗa ba za a yi amfani da shi ba. Dala da na bi kafa. Ɗauko labarinmu na yarinta can mu tattauna a kan shi bai Allah. Amma wannan ba zai karɓi a nan ba. Ya ko labarin business ɗin nan da kika ce?
Kin fara ɗin ne?
Ibrahim, ni ba gaskiya kaina ya kulle. Na rasa ta inda zan bullo al'amarin nan. Gashi harkan nan fa sai fa matsowa take.
Ai ku daurewa za ka yi, dole ka faɗa mata. Saboda abin da nake hange, idan yanzu baka gaya mata ba, matsalar da za ta zo ta tunkaro sai ta fi wannan. Gara ka daure a faɗa mata gaskiyar abin da yake faruwa, saboda da ta jiyo abin a waje, gara kai ka faɗa mata.
Na sani. To amma baka san Zuwaira ba ne. Ta inda zan fara saƙo zancen in gaya mata shine ni ban ma fa sani ba.
To, gaskiyar magana dai kwantar da hankalinka za ka yi, ka yi tunanin ka ga ta ina ya kamata a faɗa mata. Amma fa batun ɓoyewa fa bai taso ba, tunda abu ne da za a yi kuma kaga dole fa a sani. Yawwa.
Wato wani ya taɓa kuskure tun da farko.
Ina mai tabbatar maka da cewa na karɓi soyayyarka hannu biyu, amma da wani sharaɗi.
To sharaɗi in dai ba cewa za an fasa sona ba, ai ba jidali ba ne. Faɗi ko menene in Allah ya da ni kuma na miki alƙawari.
Wato ni mace ce mai kishi. Ina da zafin kishi. Kawar gani na wata shiru-shiru nan sibi-sibi da ni. Wallahi ina da kishi akan abin da nake so. Don haka kaman alkawari ba za ka ƙara min kishiya ba, ni da kai matuƙa raba.
Zuwaira, ni na zaci ma wani gagarumin abu zaki faɗa. In dai dan wannan ne, ai an wuce gurin. Ke fa end of discussion ce ke. To ina da ke kuma me kuma zan tafi lalibi. Na yi alƙawari in dai dan wannan ne.
Da gaske kake?
Haba Zuwaire. Zuwaire, to menene kuma wannan kake ma damu a kansa? Haba Zuwaire. Zuwaire ya yar zuwai zuwaire are are yanayin kina zamowa shauƙi ga mai gida.
Kai.
Ka ji matsala ta.
To, kamar yadda ka faɗa, ka kai ka tafi babban kuskure, saboda kai daɗin soyayya ya ɗebe ka, ka je ka kulle kanka, kuma gashi yanzu zance ya canja.
Gaskiya laifi na ne. Amma dai abun kuma da nake shirin yi shi ma bai saba shari'a ba. Rashin sani ne yasa haka.
Gaskiya ne. To a dai ba abun a hankali har a ga Allah ya kawo ƙarshen abu. Shi ne abin da ya kamata.
Allah ya dace don
Amin amin. Ai kawai mu je kawai.
Suwaira, wallahi kai ki saki ki yadda aka miki kishiya cikin gidan nan. Haba, kalli gida aljannar duniya ki bari wata ta shigo. Kai ki yadda wallahi.
Haba Salma, ya da hankalinki za ki dinga faɗa irin wannan magana? Kina nema ki ja da abin da Allah ya halatta. Ai duk matar da ta ce mijinta ba zai mata kishiya ba, ta yaudari kanta. Sai dai idan ba shi da dama.
Kina bani mamaki wallahi. Sai ka ce ba ƴa mace ba, ke baki da kishi ne?
Babu macen da ba ta da kishi, amma ana kishi ne na hankali. Kai kishi akan abin da ya halatta shine kishi, ba kai kishi akan abin da baka da iko ba.
Kin ga ƙawata, in kika daka ta waccan, wallahi za ta kai ki ta baro ki. Ni dai shawara nake baki. Kin ji ko?
Wannan gaskiya ne.
Zuwaira, wallahi abin da Salima take gaya miki ba gaskiya ba ne ba, za ta kai ki ta baro ki. Ki rungumi ƙaddara, me da kishiya, ki yi addu'a Allah ya sa abokiyar zama ce.
Addu'a. Kina nufin yin addu'a kan zuwan kishiya?
Ƙwarai kuwa, kar ki dakata abin da Salima take gaya miki. Ke Salima, ki ji tsoron Allah. Ta nake a gidanku matan babanki huɗu, har da mamanki ita ce uwar gida, ita me yasa bata ce ba za a yi mata kishiya ba? Ki ji tsoron Allah ki gaya mata gaskiya.
Kin ga Fauziya, abin da kike fa yana nema ya zama renin hankali. Ina ruwanki da gidanmu? Su na da ne, mu kuma na yanzu ne, saboda haka mu ba za mu biyo al'adun da ba, kin gane?
Kinga. Fauziya, na lura da ke ba ƙaurar arziki ba ne. Tunda kishiyan nan kina so, ko ni zan iya kayan akwatin nan, zan iya kayan lefen nan, a kawo miki ita, tashi ki tafi.
To, duk abin da kika yi min ni na ji, amma ki sani daga ƙin gaskiya su yi ɓata.
Idan mun ɓace kar ki ba da cigiyan mu, kar ki je neman mu sai me? Ki tafi.
Kuma wa ya kai ku? Inda ke za a wa kishiyan waye ba zai ji ba. Ki ji mun irin wannan shawara.
Ai ta cika shishi.
Wannan ƙauna ce?
Ni na ga ƙoƙarin ki ma da kike kula.
Aminiya ta shi yasa nake son ki.
Sai ma ranar za ta ci mutuncinta.
Wa?
Kishiyar.
Ta zo? Wannan nan!
Hajiya, kin ji abin.